Ka ce musu karuwai, ka ce musu 'yan jahannama, ka ce musu idan suka mutu ba za su taɓa samun ramin Ubangiji ba. Wato jama'a, na yarda da cewa babu masoyin dindindin, haka babu maƙiyin dindindin. Ina so yi magana akan Dr. Husaini Alibiyawi. Yau dai gashi cikin mutanen da kake tsinewa, kake la'anta su, kake zagin su, kake aibanta su, kake jingina su da 'yan jahannama, ɗaliban Fir'auna, wato wakilan shaiɗan, 'yan Hausa fim da mawaƙa. Sai gashi Alhaji Usaini Alibiyawi, yau ka ɗauko Fati Nijar, ita kake so ka aura. Kai jama'a, ku dubi wannan lamarin fa. Jama'a, da Allah ku duba malamai, har da su ma suna kunyar soyayya. Dan kwan uba, ku kalle shi da Allah.
Kana sona baka gaya mun ma.
Amma ba kya duba
Yaushe ka fara sona? Na?
A ba kya duba private naki?
A ban ga duba ba gaskiya.
So that is why I think yau kusan sati 2 kenan gashi na ma baki ji mutane suna baya cewa kin yi responding. It's hardly a ce baki ga sakona ba. Kawai dai just na baki uzuri ne saboda you have
Dr. Hussein, muna ma fatan alkhairi. Wallahi ban san malamai suna jin kunya ba. Kai, wato mace da wanne ba. Duk yanda mutum yake, wallahi ya shiga komar mace ko. Yanzu ku diba Husaini ba. Idan ya kafe kyamara yana kai mutane jahannama. Inda ka san Allah ya aiko shi. Amma ku diba, wai kalman ma kunyan faɗa yake yi. To Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya kai mu wannan auren. Wallahi sai na zo.
A congratulations Fati Niger, congratulations Fati Niger, congratulations Fati Niger. Ai ni duk bura uban da ake ban sani ba, sai yau na ci karo da wannan bidiyon. A'a, Dr. Usaini mai wuta da aljanna, yau Fati Niger ta watsa masa asi. Billahi lazi ban taɓa tunanin wannan abun zai faru ba. Kai, bari ma sai na zauna. Kai, ya ni ban san da wannan bidiyon ba. Dr. Usaini mai wuta da aljanna na gani yana yaban Fati Nijar, ya ce har idan Fati Nijar za ta aure shi zai aure ta. Wato dama a Kannywood akwai matar da za ta iya burge Malam Usaini mai wuta da aljanna. Shagen kaya. Wato saboda ai la ilaha illallah. Kullum kai ta jefa su yan fim cikin bala'i da masifa, in sun mutu ka ɗauko hoton wannan ka ce Allah mar abin da ya ga dama, wancan ka jefa su wuta, wannan kai kaza kaza. To yau gashi Allah ya kama ka. Yau gashi Allah ya kama ka. Jama'a, ku zo ku saurari abin da yake faɗa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mata ƴan uwana, na dai ƙara dawowa ba filter nan. So nake ku bani maganin ƙurajen fuskan nan. Na sa musu magani na rasa me ma zan sa ni yanzu. Da Allah ku gaya ma wani maganin ƙuraje, ku rubuta mun.
Fati Nijar kenan. Akwai wani maganin kuraje da ya wuce ke aure? Wato Fati Nijar, tsakani da Allah, tun muna yara nake jin waƙoƙinki. Kuma in aka ce har yanzu haka baki aure ba, tsakani da Allah baki wa kanki adalci ba. Wallahi tun muna yara wani waƙanki da kike cewa Fati Nijar, a sunana Binta Labaran, wasu jama'a ke ta kira na Fati Nijar, a ko Fati Nijar, wasu jama'a ke ta kira na, na yi jinjina gare ku masoya na. To tabbas ni masoyanki ne. Ina ganin kawai Fati Nijar da duka abubuwan sassauta su aka yi kawai, ina ganin ma tunda ni fans ɗinki ne kuma da wallahi dama ina yin ki. Kin ga kawai shikenan. Ban ce komai ba.
Kai jama'a, wato wallahi ban taɓa tunanin wannan ranar za ta zo ba. Wallahi ban taɓa tunanin dawa wata ƴar fim za ta burge Dr. Usaini mai wuta da aljanna ba. A'a, gaskiya Fati Nijar, na jinjina miki, na tsara miki. To ka biyo ta hannuna in dai da gaske kake, ta hannuna za ka biyo. Yawwa, ka biyo ta hannuna in dai da gaske kake.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Ikon Allah.
Anya da gaske kake kuwa?
Ah,
Ya kake, kana lafiya?
Wannan shine lafiya lau, alhamdulillah. Wannan shine karo na farko da zan ce
Ah, ya dai? Na gani ina na shiga wannan TikTok na gan ka a live. Na ce kamar na gane ka. Da na shiga kuma sai na gana ta angon Fati Nijar, na ce to yaushe aka kulla wannan soyayya ban sani ba. Kana so na baka gaya mun ba.
Amma ba kya duba ko?
Yaushe ka fara so na? Na?
A ba kya duba private naki?
Ah, ban ga duba ba gaskiya.
So that is why I think yau kusan sati 2 kenan gashi na ma baki ji mutane su baya cewa kin yi responding. It's hardly a ce baki ga sakona ba. Kawai dai just na baki uzuri ne saboda you have commitment, kin gane, kuma me kina receiving a lot of message. So na abin kawai shi na kalla, sai na ce to ni ma a matsayina na duk wani reasonable mutum dole zaka ba shi uzuri a duba da yanayin rayuwa. To shine kawai dalilin da yasa kika ga da na miki DM sau biyu ban ƙara magana ba, shikenan na rufe wannan case. Amma da ma yau da na zo ina live kuma asali ma kika duba topic ɗina ba ma magana ba ne akan wannan, but kawai mutane ne kaman suna da sauri ko kuma suna buƙatar jin wani labari ne, sai suke cewa to yaya ne ta amshi saƙonka ko sauransu. So ni dai kawai na tura wannan saƙo ɗin guda biyu, kawai na ci gaba da addu'a. A ban yi tunanin kawai a wannan za ki zo kai.
Ka tura wa?
Eh?
Saƙo ka tura mu?
Na tura miki saƙo na private ɗinki sau biyu kenan.
Na soyayya ne? To ni ina son gane ina aka kulla soyayya na gana ta ce angon Fati Nijar, angon Fati Nijar, ban gane ba.
Sallama. Idan da a ce kin buɗe saƙon tun farko da za ki gane daga inda aka fara. Saboda sallama ce na fara miki, da na yi sallama kuma baki amsa ba. Bayan kwana 3 again na ƙara miki bayani kai tsaye. To ga shi ana kusan
Ok, zan duba ni.
Eh?
Zan duba DM ɗin nan gani.
Okay. To amma idan babu damuwa, tunda kamar ke dole za ki mamaki abu tunda kin ce baki sanya aka yi al'amarin da mutane suke magana aka yi ba. To idan har kina da daman sauraro, ba wani abu ne ni mai tsauri a wajena ba, in iya faɗa miki yanzu ma kuwa.
Murmushi kana ta share gumi. Sai ka ci wanda aka ritsa ba shi da gaskiya. Lafiya kake?
Kuma wallahi kin ga har kai na sa aka
Ok, menene asalin magana?
Eh?
Wani abu ne? Ina ganin ku da haka jifa jifa a TikTok.
Domin bai tsaya ba.
Ina ganin ku haka.
Na?
Ina ganin ka haka jifa jifa a TikTok haka.
Ji ba. Eh, Allah sarki.
Ina ganin ka haka kuma da sauran tsinci ana cewa angon Fati Nijar ce. To, iko Allah, na yi miji ban sani ba. Ai ya kamata in san na yi miji ko?
Ai aka ce an yana ɗaukar abu guda biyu. Kin gane? Musamman mu a ƙasanmu na Hausa, in aka ce an baya nufin cewa wanda aka ɗaura aure, a kawai a daga lokacin da kai ka ce kana son wani ma, idan abun wato ana ƙaddara shi ko ana wishing ɗin shi ko kuma abun kawai ana ganin ƙarfin shi, to akan iya ce mutum ango.
Me yake nufi?
Kawai dai wannan kamar maganar mutane yawwa, kamar wai ba wai aure ne ba ko kuma
Na gane, na sani. Wani Bahaushe ce ina gane komai.
Yawwa.
Na gane komai.
Fine. Yawwa, fine, ba wai kaman ko ke kin san da maganar soyayya ɗin ba ne ko kuma mun yi wani maganar soyayya da ke ba, a'a, ba ɗaya daga ciki. Kawai da ƙarfin hali ne ma irin ma na namiji ma, tunda ni ba layi na ba ne gaskiya wannan magana ɗin ba on public. Ina tunanin gaskiya dai a wannan karan da gaske ne.
Kundin bala kai kenan.
Eh?
Ba layin ka ba ne, kundin bala kai ke.
Kamar misali kaso wanda bai san da kai ba ko kuma bai samu labarin kana son shi ba, kuma mutane su zo su yi ta wishing, suna maganganu irin wannan, kin gane? So kawai shine dai abin da
Yawa shi yasa ni ma nake so in san zancen ai. Shi yasa ni ma nake so in san zancen. Na gana ta wishing ɗinka.
To, kin san shi namiji Allah ya yi shi da tsaurin ido aka ce, da kuma ba kaman ku ba mata da Allah ya yi ku da atifa haka, kuna da atifa amma kuma Allah ya danne kunyan ku ya dan fi namu. Amma kuma ba rashin kunya bane, illa iyaka power ce muke da shi. Me ya power din? Abinda ku ba ku iya faɗa ba, mu za mu iya faɗa. Kun gane?
Okay, na gane.
To don haka Fatima, ina mai sanar da ke yau muna 7 ga watan 4 2026. Ina sarraha wa duniya kamar da dama na riga na sarraha a baya, kuma yanzu duniya ta zama shaida cewa ko da saƙona ya karɓu ko bai karɓu ba, is normal thing. Ni ina da fahimtar cewa shi so wani abu ne da Allah kan iya sa shi a zuciyar masoyi, sannan babu wanda ya fi ƙarfin so ya rinjaye shi, komai sarautarsa, komai izzarsa, komai mulkinsa. Illa iyaka kawai ta iya yiwuwa ka samu dacewa ko ka samu faɗuwa, tunda ita rayuwa da kake gani ba a cewa duk abin da ka dosa a rayuwa sai ka yi nasara. To don haka sani ko da saƙona bai karɓu ko ƙudurina ba, ni dai ki sani ina son ki, kuma so tsakani da Allah, kuma so na canza rayuwarki, so wanda ba dan akwai wata kalma da
Ina godiya.
Eh?
Na gode, ina godiya sosai da soyayya, amma ai kai ƙanina ne. Ai ni na ma girma. Duk da dai a musulunci ba haramun ba ne. Amma kuma ka san mace kamar ni dai, ai kaga ba zan rasa wanda yake suna ba ko kuma wanda nake so ba irin haka, ka gane ai. To na gode da soyayya, na gode.
Gaskiya ne wannan, haka ne.
Thank you so much. Na gode sosai, masha Allah. Ina maka fata alkhairi. Za ka dai zama abokina, friend ɗina, ƙanina.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.